Da haka Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da ba a yadda ka yi wani yanka kwata-kwata ba ba dan Allah ba. In aka ira ma sunan wani ba sunan Allah ba, Allah ya ce kar ka yi. Abin da aka ce kai shine wa kulu mimma dhukira smullahi alaihi in kuntum bi ayatihi mu'minina. Allah ya ce kuma ku ci abin da aka ambaci sunan Allah a kansa in har kun kasance ku din kun yi imani da ayoyin Allah. Duk abin da ba ambaci sunan Allah ba, ba a yadda ka ci ba. Da haka ana yin ibada na kashe dabba ne domin neman kusanci ga Allah, dan ba a yadda ka raba dabba da ranta ba sai da yaddan shi mai ran dabbar. Ran dabbar kuma ba naka na Allah ne. Allah ne sa mata, da haka ya baka dama ka yanka, amma ka nemi kusanci da Allah. Sannan dabbobin da ake layya da su su ne dabbobin ni'ima, thamaniyatu azwaj min ad-da'n ithnain wa min al-ma'az ithnain qul adh-dhakarayn harrama am al-unthayayn amma ishtamalat alayhi arhamul unthayayn nabbi'uni bihim in kuntum sadiqin. Sai ce min al-ibli ithnayn wa min al-baqari ithnayn qul adh-dhakarayn harrama am al-unthayayn amma ishtamalat alayhi arhamul unthayayn nabbi'uni bi ilmin in kuntum sadiqin. Wannan dabbobi guda takwas, ibli ithnayn, dangin raƙumi mace da namiji, raƙumi da raƙuma, dangin saniya, saniya da sa, sai dangin tumaki, tinkiya da rago, dangin awaki, taure da akuya. Wannan su ne dabbobin ni'ima da ake yankan lai da su. Duk wani ijtihadat da zaka ji ana cewa Bilal bin Abi Rabaha ya taɓa yin layya da zakara, kuma ya ce shi zai layya da zakara, zai layya da tsuntsu, saboda neman kusanci ne ga Allah, ai jinin ake buƙata. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Da haka Allah bai bukatan, suratul Hajj ne ko Hajj, Allah sarki bai bukatan lamanta wala dima'uha ko jininta, walakin yanaluhu taqwa minkum. Wasu malamai sun ijtihadi kan ci ana yin laye da kuma mai kamar da dabbobin daji, ana yi da raƙumin jeji, ana da shanun jeji, buffalo kenan ba, ana yi da waye, ana yi da waye, duka magana ce mai rauni. Abinda shari'a ta sani a yi laye da shi shine waɗannan dabbobi guda takwas da shari'a ta gindaya cikin suratul an'am. An gane?